Yanzu ana yi. Kwanan nan wani dan wado ya same ni ya mun tambaya, mun fita karatu haka. Ce, "Malam, ina cikin tashin hankali da bala'i, ina neman shawara da kuma fatawa." Ya ce wanshi na da mata, idan ya yi tafiya sai ya kai shekara 1 da rabi, shekara 1 wata 8, 9 bai dawo ba. Shi kuma a lokacin yana zaune a gida. Wan kuma shi ya amince ma a cikin ƙannansa, duk wani saƙon da za a kai gidan shi, shi wannan ƙanin yake kira ce ka kai. An gane irin wannan amintakan ko? Ka san kana da wani amintacce cikin ƙannanka, sai ka ga ka nutsu da shi, komai sai ka ce ya ji. To wannan zuwan da yake yana kawo mata saƙonni saƙonni, sai ta shaku da shi. Ta shaku da shi, wata rana har yakan zo ɗakin ta ya kwanta ya yi baccin rana, da kanshi yake gaya mu. Ce nakan je in kwanta dogon kujera a falanta in yi bacci da rana. Kaga duk wannan jahiliya ne ka wannan. Ba dalilin da zaka zo ɗakin ka ga gande da saurayi kaninka wai yana kwance a falon ka yana baccin rana, da wani dalili? Shaɗan na kare ka na tsakanin shi da ita. To shikenan, wata rana yana kwance yana baccin ranan nan, ta zo ko ta kulle kofan. Bayan ta kulle kofan, ta shiga uwar ɗakan, ta cire kayanta kaf, sannan ta tashe shi baccin. Ta tashi ce, "Subhanallahi, menene haka?" Ta ce, "Ba komai, kawai ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, wallahi ka taimaka min zan rufa maka asiri, ba abinda zai faru sai alkhairi, kuma ba wanda zai ji wannan magana." Ya ce mata, "Gaskiya ina." Ya yi juyin duniya, ta ce, "Wallahi zan tara maka jama'a, kuma ka san in na tara maka jama'an nan baka isa ka kubuta akan cewa ba kai ka ne malalata da ni ba." Sai ya rasa yadda zai ya tsara mutuncin shi, ya ƙi ta tara mai jama'a a mai kazafin da har ya mutu ba za a wanke shi ba, sannan ga yadda kuma wanshin nan ke mutunta shi, ko kuma ya aikata asirin shi ya rufu, amma kuma a wurin Allah asirin shi ya tonu. Allah ya ce, malamin ɗauki lokaci muna kai ruwa rana da ita. A ƙarshe da ya ce sai ta rinjaye ni, sai alfasha ya faru tsakanin shi da ita. Ce bayan nan ya ce, malam, na yi kuka, idan na tuna amanan da wannan ya bani, hankali na ya tashi. Ya ce na dake daga nan sai na daina zuwa gidan gaba, in ce ba zan sake zuwa ba. Idan wan ya kira shi ya ce, da Allah kai saƙo gidan, ya ce sai shi ma ya nemi wani ƙarin shi ya bayar. Ka san mace, sai ta ɗauki wa ta kira wan, ta ce, to gaskiya zaman da nake ciki a gidan nan ina cikin kunci. Ta ce yanzu wane ya zo ya duba mu ya gaya muka tashi ya muka kwana ma abin ya gagara. Wani irin yan uwantaka ne wannan? Haka kawai yanzu ya guje mu. Shi kuma hankalin shi sai kira kanin. Yanzu gidan nawa in baka je ba gidan wa zaka je? Ya buɗe mishi wuta. Ya ce in dai ba kana so ya zama ba ni ba ka bane, in amince maka, amma gidan na ba za ka je ka duba ya iyalana suka kwana ba. Allah ya faɗa ya ce inna kai da kunna, ka san mata yalla bai ne. Yasa Allah gaya muku duk barazanar da kake yi a suna nan ko, to ku riƙa bi a takasansan. Idan mace tana so ta sa ka a wahala, sai dai Allah ya fidda kai. Wallahi ko a hanya kuke kilaya, in tana so sa ka a bala'i, sai dai Allah ya kare ka. Shikenan sai ya dawo yana zuwa, amma ba zai sai ya sa kujera bakin ƙofar ɗakin kawai ya zauna, in wani abu ne a yi tafi abin shi. Shikenan wata rana da daddare, ƙarfe 9:30 dare, ko ta kira wayan mijinta tana ihu. Ya ce, me ya faru? Ta ce, wallahi wani katon tsaka na gani, wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba, wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba. Ya ce tsaya tsaya tsaya, sai ya kira kanin ya ce maza ka sai shutters, ka je ka shiga ɗakin wanci, a can uwar ɗakanta ta ce ta ga wani tsaka, don Allah ka fesa, ko kuma ka duk yadda za ka yi ka kashe tsakan nan, ka kashe shi. Ya ce wannan gaya mai aka yi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi jinkiri bai je ba, ta ƙara kiran wayan mijin, zan fa mutu, wallahi zan mutu, ka san irin wannan yaran, za ta mutu kaza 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 kaza. Ya ce shi ya ji a jikin shi wallahi ba wani tsaka, amma haka ya je sai wannan maganin ya zo da shi, ya ce mata gashi. Ta ce ni tsakan da na kasa zuwa inda yake za ka ban in fesa, sai dai ka je ka fesa mu. Shikenan ya zai ya shiga ya fesa magani, ina yake? Ta ce can ya shiga can uwar daka can ƙuriya lungu.
Yana ce yana fesa shelters a ƙuriya a lungu. Yana ce yana fesa shelters a ƙuriya a lungu, ita kuma tana nan tana rufe ƙofar ɗaki. Ya gama tsaftace, na rintsi da Allah ba zan iya kwana a gidan nan ni kadai ba. Wallahi sai dai ka kwana a falo. Ka ce ya ni kwana. Ce azan ce ki kwana a falo saboda ni? Wallahi ni ba zan iya ba. Ya ta daga waya ta kira mijinta. Wallahi ya zo fesa tsakan nan bai ga tsakan nan ba, tsakan nan ya gudu wallahi. Don haka ni ba zan iya kwana a ɗakin nan ni kadai ba, wallahi sai dai a taya ni kwana. Kuma ba wanda zai sa ya taya ta kwana sai shi. A ƙarshe dai wan ya kira ƙanin ya ce, to yanzu ya za a yi? Yarinyar nan ba ta ce ba za ta yi kwana a ɗakin ne ta kadai ba. Za ka taimaka ka kwana a falo, ta kwana uwar ɗaka, saboda a yi maganin tsakan nan. Kaga nan ita ce tsakan kenan. Kuma in ba haka ba to za ta fita a daren nan, ba za a san inda ta yi ba. Dole sai dai an samar mata da solution. To kaga irin waɗannan abubuwan abu biyu ke kawo shi. Abu na farko jahilci, abu na biyu shine rashin sanin aure a wurin da yawa daga cikin mazaji. Yaushe za a ce kana da mace, ka ajiye mace kwana 60 ma baka je inda take ba, 60, balle kwana 90, balle kwana 100, 150, balle kwana 200. Ko sahabiya ce baka mata adalci ba, balle kuma ba haka ba ne. An fahimta ku? So to saboda haka in an san addini, to ita ta san boundary ɗinta, shi ma ƙanin ya san iyakan shi, kai ma ka sani. Kowa ba zai wuce iyakan wani ba. Idan kuma an damu da aure, ba yadda za a yi ka zo ka ajiye matarka ka kama hanya ka tafi, an matsa ka ce ka je neman kuɗi ne. Shi yasa duk in na tuna irin wannan gaban nakan yi ma Malam Ƙala Rawi addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Da ya je Legas wa'azi wurin 'yan cirani, ya tara 'yan cirani, ce wannan wa'azin ne na 'yan cirani. 'Yan cirani suka taru, an ce wa'azi nasu ne. Shi 'yan cirani bayan Allah mutanen kirki. Yanzu wani ya fito daga Sokoto, wani daga Katsina, wani daga Zamfara, wani daga Kano, can koriyan cikin duwatsun Kanan nan, wani duk daga nan ya fito. Kun zo neman arziki? Ce eh. Kuna ma iyalanku hidima, an komai kuna ciro, duk muna yi. Suna kabbara suna jin daɗi. Yace kaga wawaye, ka aika ma matanka komai, to kai kuma guda nawa ka bar mata a can? Ya faɗa da irin yaren da shi yake. Kun san Malam Ƙala Rawi akwai tsage gaskiya. Ya tsage karatun fili ƙarara ya faɗa haka, sai kuma kowa ya kama kai, wayyo wayyo, subhanallah subhanallah. Amma maganar gaskiya ne. Ya faɗi magana cikin kalman batsa, amma ya yi isar da saƙo mai mahimmanci. Yasa a kullum idan ina rayuwa da mutane, musamman nakan kai daga ina kake, to kai wata nawa kake baka je gida ba? Ki mutum ya ce, malam, ina dan wata 3 zuwa wata 4 a macen. Yasa mafi yawancin mutane, ba na ce masu yin haka duka, mafi yawanci wallahi dan da kake ganin ka haifa ba naka ba ne kai kadai, wallahi kuna da yawa kan dan. Amma dole kuma ka shayar da shi, ka tufatar da shi, ka yanka mai rago, saboda a gidan aurenka aka same shi. Har ka ji matarka tana cewa ni ban da matsala inda za ka aiko min da abinci, wallahi ko wata nawa ka je ka yi, kuma ka ce ta yi ba komai, ba ta da matsala. Kai kana da hankali? Mace ta gaya maka wannan magana, ba ta da matsala ko wata nawa ne ka je ka yadda za ka aiko mata da abinci? Abincin ba ta ci a gidansu ne ta aure ka? Me yasa ta aure ka? Duk abin da ba ta samu a gidansu shi yasa take ta aure ka, don ta samu a wurinka. Kuma ka zo ka yi abandoning ɗinta ka kama gabanka, kuma kana tsammanin ka zo ka samu komai lafiya kalau. Allah bai sa ka san gaibu ba. Duk abin da aka yi a cikin ɗaki kana waje baka sani ba, balle wanda aka yi a garinku kai kana nan Obajana ko kana Lagos. To ku ji tsoron Allah.